Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan malam, ya ake yin ciyarwa ga wanda bai sami yin azumi ba?
Wato kamar da muka ta faɗa a cikin wannan shirin, akwai wasu waɗanda musulunci ya amince musu saboda ba za su yi azumi ba gaba ɗaya, kamar dattijo, kamar wanda ke fama da ciwo, ciwon da ba a tsammata masa warkewa, sai dai a yi ta manajin ɗinsa, a cewa za su iya ciyarwa.
Na'am. Na'am. Ciyarwa, na'am.
Shi ciyarwar nan ana ciyar da gurbin kowace rana, a cire a ciyar mata da sa'i ɗaya na abincin da ake ci a wannan gari.
Na'am. Na'am.
Sa'i idan kana so ka ɗauko shi daga mudun mu da muke aunawa, in ma baka samu sa'in ba, shine ƙaramin mudu da rabi.
Na'am.
Shine sa'i ɗaya. Saboda haka kullum mutum a gurbin kowane azumi zai ba da kamar mudu ɗaya da rabi wa miskini.
Na'am.
Kuma tsaba zai bayar. Ba sai ya haɗa da kuɗin Cefane ba.
cefane ba.
Ba zai ba da shi dafaffe ba.
Na'am.
Zai ba da shi ne ɗanyensa. Shi kenan, amma zai ba wa miskini mabuƙaci.
Na'am.
Mabuƙacin nan ko ɗan uwansa ne ko maƙwabcinsa ne, kamar yadda zai iya ɗaukar na wata guda ya bayar.
Na'am.
Yanzu kamar buhu mai 50 kg wanda ke ɗauke da mudu 32 in ya cika zuwa da uku, kaga idan mutum ya samu kamar buhu ɗaya da rabi, insha Allahu zai yi masa, zai ɗauka kwacakwam ya bayar wa mutum ɗaya ma, shi kaga ya samu abin da zai ci a tsawon watan Ramadana.
Haka. Abin da zai ci Wata Na'am.
Kenan.
Na'am.
Sai zamto cewa ya rage wa wanda daga cikin musulmai raɗaɗi. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma ana bada abinci, kowa da irin abincin garinsu.
Na'am.
Kaga wani ya bada masara, wani ya bada gero, wani ya bada dawa, wani ya bada shinkafa, Wani ma ya bada dabino, wani ya bada acca, wani ya bada wato abin da yake na garinsu.
Na'am. Na garinsu.
Abinci dai, ba wai abin da ba abinci ba, abin da ake ci a matsayin abinci.
Na'am. Na'am.
Ma yuqtat, abin da zai ci. Saboda haka kada ka ɗauko wani abin da ka san kayan marmari ne, kamar ka ce bari ka ci ko mangwaro, ko ka ce bari ka ci ko apple, ko ka ci ko goba da mudu ɗaya da rabi ka bayar. Abin da ake nufi Ko shuga.
Ko shuga.
Abin da za ka ci. Kuma ba a ba da guri, ba a ba da kuɗi a gurbin ciyarwa. Za ka ba da abinci ne.
Na'am.
Sa'i manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, kuma sa'i za ka bayar.
Ce Na'am.
Sai dai in garin ku garin da babu wanda zai karɓi abinci ne, kamar wanda suke rayuwa misali a Turai, za ka ga yanayin kusan duka abincin duka fige-fige ne, irin fast food ɗin ne.
Haka ne.
Kuma sai ma ka rasa ya za ka yi wa kanka a haka. To za ka iya bayarwa a yi maka a wani gari. Amma wanda ke raye a irin nan da muke tare da dandazon talakawa, kada a yi maganar kuɗi, a yi maganar abinci.
Okay.
Wallahu a'lam.
Kamar kenan mutum in yana Turai abu ya same shi zai iya turo da kuɗin kawai sai a masa.
Eh to ai waɗanda suke wasu wurare da babu irin waɗannan abubuwa, su ɗin ma akwai mabukata.
Tunda can ba za a samu.
In aka bincika, in an samu abin da ya fi dacewa kenan. Ma'ana a halin da babu wannan damar shine zaka koma zuwa ga wannan abin da ya zamto tsarin.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Malam, masu cewa ba da dafaffe fa?
Ai mun ambata, Malam Usmanu, cewa bana dafaffe.
Na'am.
Saboda haka wanda ya dafa abinci ce bari ya raba ma almajirai da yawa a matsayin cewa ya ciyar a wannan ranar, ya ba wa kowa ɗan
Ya ciyar, Wani ma plate fa zai bayar a matsayin ya ce da mutum guda.
A a
Tunda an ce sa'i, kaga sa'i kuwa a plate nawa a cikin sa.
Wallahu a'lam.
Masha Allah. Sai
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.